Liman, ya aka ji da jama'a, ya kuma aka ji da kunji-kunji da kuma firgici irin na gari, wanda yanzu nan na ji ana yaɗa wata jita-jita. Wai Malam Ibrahim Daurawa, Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ajiye muƙaminsa sakamakon wasu 'yan dalilai. To Malam, ya ka ji a ranka a sakamakon wannan al'amari da ya faru? Maliman, na san dai ku ne manya kuma kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuke ba wa Malam Aminu Ibrahim Daurawa shawara a dangane da tafi da harkokin Hizba a nan jihar Kano.
Ɗan Fulani sarkin son jin tsegumi. To yanzu dan Allah dan Annabi, menene naka na wannan tambayar? Tunda ka ce ka ji abubuwan da suke faruwa kuma ka ji menene dalilin makasudin abin da ya sa shi kansa Malam Aminu Daurawa ya ajiye wannan mukami nasa. Meye naka na zuwa wajen Maliman domin ka bugi ciki naka ji kuma me yake ƙara faruwa? Kai lalle sai ka ji labari, to in haka ne ka kunna rediyo mana.
A'a Maliman, wannan ai kamar shin zarafi ne. Inda dai na san da cewa babu kowa unguwa sai in je in kunna rediyon shi gaba da saurara, amma yanzu tunda kana nan kuma ai kaga ya kamata in zo in ji menene abun da ya sa, tunda koma dai wata kusan tafi wata kusan. Kusana da rediyo ai bai kai kusana da kai ba, tunda kafin dai ma in san rediyo ai kai na sani, kuma haka zalika kai ma kafin a fara ɗora labari a gidan rediyo ai sai kun fara ji a bakin Malam Daurawa.
To shikenan, tunda dai ta nan ka bullo kuma kana nema ka nuna min duk wata kafar yaudara da lallaɓa don ganin cewa ka ji wani abu a bakina. To zan gaya ma domin Allah ba domin wani abu. Shi dai Malam Daurawa mutum ne wanda yake so ya kafa maganar Allah. Haka zalika shi ma Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, mutum ne wanda yake so a kafa, shi yasa ma ya ɗora Daurawa akan kujerarsa. Kawai waɗansu abubuwa ne na rahin fahimta suka zo suka taru suka yi kaka gida, shine kawai ya jawo wannan al'amari. Amma har yanzu muna nan muna addu'a akan cewa Allah Subhanahu wata'ala ya sa Malam Ibrahim Daurawa ya zo ya ji kiran da za mu ƙare mai akan ya dawo kujerarsa kuma ya dawo. Matsayina na Malam, ni ma nan ina ɗaya daga cikin masu bawa Daurawan shawara. Haka zalika ina daidai ƙoƙarina wajen ganin cewa Daurawan ya komo kujerarsa domin a ci gaba daga inda aka tsaya. Wannan shine gaskiya al'amari. Dan Fulani, ka samu abin da kake so?
A lallai ni na samu abun da nake so kuma burina ya shiga. To a shi kenan, tunda dai abu ake yi na ɓangaren addini, Shizba fa ai abu ce mai kyau. Haka zalika kuma Shizba dama ta yi mana maganin wa'annan 'yan iskan, ta yi mana maganin karuwai, ta yi mana maganin 'yan daudu, ta yi mana maganin mata masu neman mata da sauran abubuwa dai laifuka iri-iri. Wallahi tallahi duk wacce aka ce ki je kya gani, to lallai babu shakka ta daina ganin daidai in ta fito ɗin. Dama dai ba daidai ɗin za a gani ba, tana fitowa Hizba take sharaf da ita. To kaga kenan irin wa'annan masu wa'anda suke rawar batsalan nan, suke abubuwa wa'anda suke marasa daidai, idan yanzu aka ce babu Hizba, babu Malam Aminu Ibrahim Daurawa, to ai an samu matsala. Za su fito su ci gaba daga inda suka ɗora. To ni dai yanzu ban san menene zan ce ba. Allah Ubangiji ya sa Aminu Ibrahim Daurawa ya dawo ya ci gaba da abun da yake yi. Dan wallahi ni yanzu haka akwai wanda na ɗaura wani abokina yana nan yana Bulon Market. Burina kawai ashe Aminu Ibrahim Daurawa ya dawo. Ashe wallahi tallahi ni da kaina zan shinna mai su malima. A je a kama shi saboda mu nan ba ma son wannan Bulon Market ɗin.